Barka da zuwa Harshen Hausa TV. Idan har yau ka fara zuwa, sai ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa gidan TV nan namu ne, sai ka danna mana liking, ka haɗa da yi mana share, sannan ka yi mana comment akan menene ra'ayinka a dangane da wannan bidiyon. Ga kanun labaran. Ci gaba da tsare Muhammad Bazoum na jawo ƙarin barazana. Wannan shine kanun labaran. Ci gaba da tsare tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda shugabannin juyin mulki suka yi zarga da cin amanar ƙasarsa, ya ja hankalin shugabannin duniya daga Abuja zuwa Washington. Ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ta tsayar da ranar da har yanzu ba ta bayyana ranar da za ta ɗauki matakin soji ba a kan Nijar domin mayar da shugaba Muhammad Bazoum kan karagar mulkinsa, amma da farko suna ƙoƙarin tabbatar da an sake shi lafiya. Minista Bazoum ana tsare shi ne a fadar shugaban ƙasa da ke Yamai, babban birnin Nijar, tare da ɗansa da kuma matarsa. Sau biyu kawai aka samu ganawa da shi tun bayan hamɓarar da shi da aka yi a watan jiya, lokacin da tawagar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulsalami Abubakar ta ziyarci ƙasar. Kodayake Minista Bazoum yana rayuwa ne ba lantarki a inda yake a tsare, kuma sojojin sun ce hakan zai tabbata daga cikin tasirin takunkumin da ECOWAS ta yi musu, kamar yadda Janar Abdulsalami ya shaidawa Harshen Hausa. Duk da takunkuman ECOWAS, sojojin da suka yi juyin mulki sun yi watsi da dukkanin tayin da aka yi musu, inda suka ce shekara 3 za su yi a kan mulki. Matakin da ECOWAS ta yi watsi da shi kenan. Tuni sojojin suka naɗa Firaminista na farar hula Ali Mohamed Lamine Zeine, kuma sun ce gwamnatin ta riƙon ƙwarya ta tattauna ne kawai ga aminanta da suka yi imani da 'yancin Nijar. Bazoum zuwa yanzu ya ƙi miƙa wuya, inda ya ƙi yin murabus. Har yanzu yana kan bakarsa na ganin an dawo masa da mulkinsa, inji Janar Abdulsalami. Minista Bazoum ya shaidawa jaridar Financial Times a wata hira a farkon shekarar nan cewa babu wata dama ta juyin mulki da sojojin Nijar za su iya mai, amma bayan wata 2 hakan ta faru, inda babban hafsan sojojin tsaron fadar shugaban ƙasar Abdurrahman ya kifar da gwamnatin Bazoum. Babu dai wani tabbaci kan yadda ECOWAS da aminanta za su karɓi Bazoum, domin duk wani shiga tsakani da za a yi, hakan za ta haifar da zub da jini ne. A baya, lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar a lokacin shugaba Saliyo Ahmad Tejan Kabbah, wanda aka yi masa juyin mulki, sojojin da suke yi masa biyayya sun taimaka masa ya tsere zuwa Gini da ke maƙwabtaka da su, kuma sojojin ECOWAS sun karɓi ƙasar kuma sun dawo masa da mulkinsa. Shugabannin ƙasashe da dama ana tsare su ne bayan da aka yi juyin mulki na wasu 'yan ƙalilan lokaci, wasu kuma su ɗan jima. Tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso an tsare shi ne tsawon wata 2. Shugaban ƙasar Guinea Bissau President Alpha Conde an tsare shi kuma kusan wata 8. Marigayi shugaban Mali Ibrahim an tsare shi tsawon kwana 9. Hassan, kanal ɗin soja mai ritaya wanda ya yi yaƙi da Libya da Saliyon lokacin da sojojin ECOWAS suka shiga ƙasashen, ya ce kamata ya yi ECOWAS su bi hanyoyi na siyasa domin ganin an saki Mohamed Bazoum sannan an fitar da shi daga Nijar. Ya ce akwai manyan jami'an ƙasar Nijar da suka samu hotonsu a Najeriya da ECOWAS za ta iya dogaro da su. Sai dai an fahimci cewa akwai tankiya tsakanin Bazoum da wani ɓangare na sojojin Nijar kafin juyin mulki, kamar yadda wata runduna da ke bincike kan rikici a duniya ta bayyana. Mr. Tchiani, wanda ya shafe shekaru 12 yana tsaron shugabannin Nijar tare da jagorantar wata runduna ta manyan sojoji 700 da ke da motocin sulke, ya yunƙurin juyin mulki a shekara ta 2021, kwana biyu bayan rantsar da Bazoum, amma an rage masa ƙarfi da matsayi bayan da Mr. Bazoum ya kafa wata runduna mai yaƙi da ta'addanci. Ana tunanin shugaban yana shirin korar Mr. Tchiani a wani daftari. Hakan ya jefa shakku ƙwarai da gaske a fadar shugaban ƙasar, inda wasu daga cikin manyan jami'ai suka yi tunani da fargaba za su iya rasa aikinsu. A watan Maris, Mr. Bazoum ya tuɓe babban hafsan soji da kuma shugaban hukumar tsaro na Janar Salifou Mody tare da tura shi a matsayin jakada zuwa Daular Larabawa. Wani mataki da masharhanta suka bayyana na dasa sojoji masu biyayya ga shugaban. Lokacin da sojoji suka sanar da kafa gwamnati, Mr. Mody ne suka fara bayyana matakin Tchiani. Haka kuma saboda Bazoum ya fito ne daga ƙabilar Larabawa tsiraru a Nijar, sojojin, da kuma galibinsu Hausawa ne, na masa kallon wani baƙo, kamar yadda wani mai sharhi ya bayyanawa gidan TVn Harshen Hausa. Juyin mulkin ya haifar da cikas ga dukkan wani ci gaba na dimokuraɗiyya a ƙasar Nijar, ƙasar da ta yi fama da juyin mulki sau huɗu tun samun 'yancin kai daga Faransa a shekara ta 1960 da kuma rantsar da shugaba Balarabe na farko a ƙasar. Shugaban adawa Mahamane Ousmane na jam'iyyar DRP, wanda ya zo na biyu a zaɓen shekarar 2021, ya yi tir da juyin mulkin kuma ya jerin takunkuman ECOWAS, yana mai kira maimakon yin amfani da ƙarfi a bayar da lokaci domin mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya mana. Mr. Ousmane, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar na farko, shi ma sojoji sun hamɓarar da shi ne a shekara ta 1996. Mr. Bazoum, tsohon malamin makarantar sakandare, yana da kyakkyawar dangantaka da ƙasashen Yammaci. Mr. Bazoum yana gaisawa da shugabannin Faransa. Mai son tabbatar da canji, ɗan shekara 63, tsohon ɗan gwagwarmaya, ya sha alwashin inganta ilimin 'ya'ya mata a ƙasar. Bayan shekaru na taɓarɓarewar arziki a ƙasar, tsohon ministan harkokin cikin gida da na waje ya samu damar farfaɗo da tattalin arzikin da aka yi hasashen zai samu ci gaba a kashi 7 a baya. A zamanin Mohamed Bazoum, yawan hare-hare sun ragu daga shekara ta 2021 da 2022. A farkon wata shida na 2023, hare-haren sun ragu da kashi 40 idan aka kwatanta da watanni shidan baya, kamar yadda Cibiyar Binciken Rikice-rikice ta Duniya ta ACEL ta bayyana. Wannan nasarorin da aka ce na Bazoum ne sun shafi hulɗarsa da dakarun ƙasashen waje da kuma ƙoƙarinsa na sulhu da 'yan ta'adda domin tsagaita buɗe wuta a kodayaushe. Sai dai wannan ci gaban ya taɓarɓare tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi wa Shugaba Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli. An ci gaba da kai hare-hare kan sojojin ƙasar, musamman yankin Tillaberi da ke kan iyaka da Burkina Faso. Har ila yanzu akwai fargabar matsalar za ta ci gaba da ƙaruwa kamar yadda ta faru a ƙasashen Mali da Burkina Faso, ƙasashen da suke maƙwabtaka da Nijar. A nan ne muka kawo ƙarshen labaran nan. Idan har yau ka fara zuwa, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa gidan TV nan namu ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana share, sannan ka yi mana comment akan menene ra'ayinka a dangane da wannan bidiyon. Harshen Hausa TV, mun gode.